Kuke halattawa a wurin farauta wa antum hurum. Farauta ba haramun ba ne, a'a, wanda kuke yi a lokacin da kuke cikin harami. In kun ɗauki harami, to haramun ne ku yi farauta. Ko abin farauta ya biyo cikin ku yana gudu, ga gada ga barewa, ka saba farauta kuma ka san nama ne mai daɗi, ba dama ka taɓa tun da kana cikin harami. Amma ba ka cikin harami, to in wani ne can daban ya je ya kashe, ya yanka, ya soya nama, ya ci mana ga wani naman da na farauto, amma ni ba ina cikin harami ba ne, ni dai ne na farauta na kawo, wannan kayan kaci. To da ya faru lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su je Makka da sahabbai da yawa suna zaune, shi wani ya ga a duk kuma dabbobin suka gan su sai su rinka zuwa wurin su, sun san ba a taɓa su. Shi ya ga ɗaya daga cikin su shi bai yi harami ba, amma tare da shi ake tafiya, shi wai ba zai je aikin haji ba ne, ba haka shi bai ɗauki harami ba. Sai ya ga jakin daji, da ya ga jakin daji, to kaka taimaka a yi, sai ya duba, ya duba, ya duba, ya duba, sai ya samu makami, sai ya jakin, sai ya je kashi. Da ya kashe, kowa ya ƙara shi, ba wanda ya ce kai komai, kuma kaka taro mai ya kai ko da ya yanka ya kawo, kowa ce zai ci, yana cikin harami. Za ka gaya ma manzo Allah, to kun taimake shi ya kashe? Ya ce a'a. Kun ba shi abin kashi ya kashe? A. Kun tare mai ne? A. Shi da kanshi je bi abin shi ya kashe, shi ne ya gasa ya kawo mana, mun ga muna cikin harami. Sai ce kai, ina akwai wani naman nemo min wani shi gaggawa, shi su ma sun ya su ci tunda ba su yi taimako a ciki ba. An fahimta ko? Na'am.
إن الله يحكم ما يريد.
Inna Allah, lalle shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukum ma yurid, shi ke hukunta abin da ya ga dama na cikin halattawa da wani halattawa, kuma babu wanda ya isa ya ce mai me yasa. An gane ko? Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya halatta muku bahimatul an'ami, ya halatta muku dukkan su kuma, har da kuma dabbobin daji, kamar abin da ya kama barewa da shanun daji da jakin daji, duka an gaya muku. Sai dai abin da za ku farauta a cikin harami, wannan ne aka hana muku. An gane ko? Amma ba cikin harami ba ne, dukkan na dajin nan kuka samu ku farauce su ku ci, amma ya zo ya kira muku da ɗaya ɗaya wanda bai son ku ci. Na'am. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا.
To, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wayanda kuka yi imani.
لا تحلوا شعائر الله.
Kar ku halatta sha'airar da alamomi na addinin Allah. An gane ko? Wanda suke alama ne na addinin Allah, kar ku halatta su bisai da yin farauta fil ihrami, a cikin harami. An gane me ake nufi nan ga? Kamar a ce mutum ne ya zo ya ga dabbobi a cikin harami, shi yana cikin harami ko kuma cikin farfajiyar harami. An fahimta ko? Kar ku tasan musu, kar ku tasar ma masu wannan dabbobin. Su masu dabbobin ko me ke tsakanin ku in cikin farfajiyar harami ne, kar ko da mutum ya kashe babanka ne, farfajiyar harami kar ku tasar musu. Akwai dabbobi daban-daban waɗanda aka sa musu alama, kar ku kuma tasar musu. An gane ko? Na farko an umarce mu da cika alkawari. Na biyu an hana mu aika cin waɗansu abubuwa, za a hana mu cin waɗansu abubuwa. To kar mu yi sakaci da kuma abin da suke alamomi na addinin Allah. Wannan kinaya ne. Alamomi na addinin Allah, abubuwa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta. Misali, in za a je a yi hadaya, ana sa ma dabba alama. Wannan alaman nan kar ka cire, kar ka kuma ta san ma dabba, kar ka kuma ta san ma mai dabba in dai ana cikin harami. An fahimta ko? To su ne sha'airar Allah. To a kan haka duk abin da ka sani ana addinin Allah da shi, kaka wulaƙanta shi. Darduma ana sallah da shi ko? Ai ana addini, alama sha'airullah, kaka wulaƙanta shi. Sa malamai suka ce in ka ci asawaki, in ka ci, ka ci, ka ci ya saura guntu, ba a son cin asawaki guntu. Asawaki aƙalla tsawon shi ya yi haka kamu ɗaya ko ya ɗan fi da kaɗan.
Suka ce shi ka binne saboda girmama manzon Allah ya yi amfani da aswaki, ba ka ce shi ka je ba haka nan ba, wai ka binne, haka malamai suka ce. Amma ka ga muna yawa, kar ka wulakanta duk abin da kaga ya zama alama addini, shine abin da kaga manzon Allah ya taɓa yin amfani da shi. An fahimta ko? Tasbaha wannan kar ka wulakanta shi, shi ma alama ne da ka gani hannun mutum ka san musulmi, alama ne na addini. Shine wani da aka ce wai shi in mutum ya zaɓi tasbaha halal ne ko ba halal ko ba haram ba, aka tambayi wani malami, shi ce a'a, me ke samun mutane shi ya haka, ba tasbaha ke gaba shi ya haka, wallahi haramun ne. An fahimta ko? Haramun ne, domin shi in aka yi mishi haka ai zai yi fada. To a wanda ai Allah ake kira da shi, ko ba haka nan ba? Shi haka wai ya gaya musu ai ba komai ba ne, to wallahi komai ne, shi ne sha'airullah. Duk abin da ka gani alama ne na addini, ko ka wulakanta shi, kowane abu da ke gwada maka addini. An gane ko? Na'am.
ولا الشهر الحرام.
Haka nan wata mai alfarma suna nan watanni guda hudu, watan Zulhajji, Zulqa'da ko Zulhajji da Muharram da can Rajab, su kenan ko? To kar ku wasa da shi, ku walakanta su, ma'ana kar ku shigar da yaƙi a cikin su, kar ku yarda ku yi yaƙi a cikin in an kawo muku su kuma kafin musulunci masu dama can jahiliya sun ba su yaƙi a ciki. An fahimta ko? Na'am.
ولا الهدي.
Haka na hadaya, abin da aka yi na hadaya kar ku walakanta shi. An gane ku? Ko da wani abu ne aka ce wannan hadaya za a yi, wannan hadaya akwai abin wanda ke aikin haji, wato suna iya su rako, waɗansu suna iya su rako hadayansu tun gida har a yi aikin haji, suna tare da abincin an kawo yanka a yanka. A wanda nan garin hadayan zai kama shi ko fidiya, shi kuma irin wannan duk dai abin da ya danganci hadaya. Saboda wani ma laifi zai sha ce ya yi yankan kaza, to shi ma haka ne. Wani kuma ba da sanin shi ba ma zai kashe wani dabba sai a ce ya biya kaza. An fahimta? To duka hadaya ne. Na'am.
ولا القلائد.
Haka nan kala'i da abubuwan da ake rataya ma itatuwa na harami ko abubuwan da ake rataya ma dabbobin hadaya, waɗannan duka ka kiyaye su, ba a taɓa. Sannan itatuwan da suka tsirar cikin harami ba a karyawa in ba da wani larura ba. Sannan abubuwan da ke ciki kai ba za ka tsinke ba, amma in dabbobi na ci babu ruwanka. An fahimta ko? Na'am.
ولا آمين بيت الحرام.
Sannan kuma waɗanda ke cikin haramin ba za ku iya ku bijiro musu ba, saboda akwai wani bawan Allah ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To tun yana zuwa wannan bawan Allah ma ana ce ma Alhakam Sarih bin Hindu. Shi ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, sai bar dabbobin shi bayan gari da runduna. Kafin ya zo yana nesa yana zuwa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya masa habbai wanda ke zuwan nan fuskan shi fuskan kafurai. Sannan bayan shi in ya juya bayan shi zaka ga baya ne irin na masu yaudara. Ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya har ya zo wurin manzo Allah. Manzo Allah ce kun ga shi gaida manzo Allah ya ce ya Rasulullah, me za ka yi mana umarni da shi, mu daga gari kaza ne. Shi ce ina muku umarni da ku shaida babu sarki abin bauta da gaskiya face Allah, ku ce shaida kuma Muhammadu manzon Allah ne. Shi sai ce to ya ji. Sannan ku tsayar da sallah ku ba da zakka. Shi ce to ka kyauta, abin da ka faɗi da yana da kyau. Ni shugaban mutane ne da yawa, yasa ban yanke wani abu na hujja, na wani abu yanke shi na shawarce su. Haka zan je in gaya musu ni na miƙa wuya, amma su kuma gashi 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 su. Shi kenan shi ce to, shi maza Allah ya ce to. Lokacin da ya fita, da ya fita bayan gari, dabbobin mutanen Madina na bayan gari suna kiwo, ya gama da nashi da duka shi ya kora da na mutane duka ya tattara ya wuce da shi. An gane ku? Kaga maganar da manzo Allah ya faɗi ya tabbata kenan. Sai ya wuce da shi. Da shekara ya sake dawowa, sai ya zo da wayansu kabila daban ana ce musu Banu Bakra, Banu Bakr. Sai ya zo da wayannan kabila, ba waɗancan waɗanda rundunan shi ba, a sai zo da su da waɗansu, wato suka rufa mai baya, da waɗansu kuma ma sashen sahabban annabi sun ka gansu sun san waɗanda duka ba musulmai ba ne. Gashi na ya zo da su. Sannan ya zo da waɗansu dabbobin da ya kora, kowa na ganin wanga na ganin dabba na ne, wanga na ganin dabba na ne, wanga na ganin dabbobin mu ne su da ya kora. Don su sun san dabbobin su har suka duba suka ɗauki kashin raƙumi suka fasa suka sun sunan sa zama an fahimta ku? Saboda sun lakanci abin. An fahimta? Don wayan da dabbobi sai suka tasa mai, manzo Allah ya ce ai an hana.
Cikin harami ne sai suka taso ba ya zo musulunci ba ne, ya zo kasuwancin shi ne. Shi manzo Allah ya hana, kar ku taba shi. Ga abin da ya musu, amma kar ku taba shi. An gane? To shi ne Allah ya ce wala tahillu amina ko kar ku halatta amina waɗanda suka nufaci baitul haram, gidan ɗakin Allah mai alfarma, suna masu aminci a ciki.
نعم.
Sun zo su aminta ne daga wannan ɗakin, ba sun zo su yi aiki addini ba. Sun san sun shiga ba abin da zai taɓa su, su yi aminci. In aka kare su sassayar da kayan su su koma. To tun da sun shigo farfajiyar, ba ku da hanyar ku taɓa su, kuma ku kuna cikin harami. An gane ko? To kar ku taɓa su. Wa an taqtuluhum, akan cewa ku kashe su, ku yaƙe su. Na'am.
يبتغون فضلا من ربهم
Su ko sun zo ne suna neman fadlar arziki min rabbihim, daga ubangijinsu, duk tijarati da kasuwanci. Su sun zo kasuwanci ne kawai, ku kuwa kun zo neman kasuwanci kuma kun zo neman yardan Allah. An fahimta ko? Na'am. Da yardan Allah.
ورضوانا.
Bi kasdihi, da nufin haka nan, bisa amihim, akan abin da suke rayawa, amma alfasida, wannan abin da suke rayawa na ƙarya. Ai sun zo muku kamar su ma mutanen kirki ne, to amma abin da ke cikin zuciyarsu ƙarya ne, barna ne. An gane ko? Shi ne malaman suka ce haza mansukh da ayatul bara'a. Wannan aya mansuhiya ce, an shafe ta da ayar bara'a wanda ta ce ku yaƙe su duk inda kuka same su. Na'am.
وإذا حللتم فاصطادوا.
Amma wa idza halaltum, idan kuka tuɓe haramin nan naku, yanzu kun ƙara aikin haji, kun cire harami, fasɗaru, in farauta ta kama ku yi. Ba an ce da kun ƙare kun tuɓe ku je ku farauta. Ana gwada muku an halatta yin farauta daga haka nan, halarcin yin ibaha, wato an halatta muku in farauta ta kama sai ku yi. An fahimta ko? Na'am.
ولا يجرمنكم شنآن قوم.
To wannan shi ma wannan ayan da kake gani ya sauka ne cikin lokacin Amul Fatih da aka buɗe Makka. An gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shi da sahabbansa suna cikin Makka da mutanen Makka. An gane ko? Shi Allah tabaraka wa ta'ala ya hana su sahabbai su ta sama mutanen Makka kan wani shekara ai mun zo mu yi aikin haji, suka kiya. Suka koma domin aka yi sulhun Hudaybiya, suka hana a yi. To yanzu mun zo mun ka suka wahalar da mutanenmu da ke cikin Makka. To yanzu mun zo mu yi da ƙarfi. Kuma da yawa da suka yi hijira suka tafi gidajensu sun bari an seize yau. To yanzu sun zo, me ya kamata? Ashe ku karɓi abin mu ko? To duka an hana su yi. An fahimta ko? Ba batun wani su karɓi wani abu. Amma da kanshi ma gidansu na nan, amma hema aka mai ya zauna ciki. An fahimta ko? Ba batun ku yi. To shine aka hana su yaƙe su, kar su cutar da su. An gane ku? Ku yi mu'amala da su yadda ake mu'amala, kar ku yi musu irin mu'amalar da suka yi muku a lokacin da kuke riƙe da musulunci suke da ƙarfi. An fahimta ko? Na'am. Shi manzo Allah shine ya zo cikin hadisi, manzo Allah lokacin da aka shiga shi ya ce musu: izhabu antum tulaqa, ku tafi, ku duka mun yafe muku, an mun yafe muku. Ai ya mallake su, ya ci garin gaba ɗaya. Me kuke ganin za mu yi muku? Ba su san abin da za su faɗi ba. To ka san abin ka da ɗan uwa. Sai a ɗaya daga cikin sahabbai, ƙanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ka ce zumunta, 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 ku ambaci zumunci. Ne kai ɗan uwa ne, ka duba zumunci, ka yi kaza, ka tausaya mini ne. Suna zumunta, zumunta, zumunci. To shikenan, ku tafi, an yafe mu. Shikenan, kowa ya yafe. Shi yasa su duka sai ya ce zan gaya muku abin da ɗan uwana Yusuf ya gaya ma ɗan uwan shi: la tasriba alaikum al-yawma, babu wani laifi a gare ku daga yau. An gane ku? Shi yasa hakurin da manzo Allah ya yafe musu ne, shi yasa da yawa daga wurin shi suka musulunta. An fahimta? An gane ko? To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
ولا يجرمنكم شنآن قوم
Kar ku bari shana'ana qaumi, kiyayyen waɗansu mutane, ko suna cutar mutanen ku, ko sun taɓa cutar ku, ko sun taɓa wani yi muku wani abu, ko sun kar ku bari wannan abin nan
أن صدوكم عن المسجد الحرام.
ya tuƙa muku. An gane? Na waɗansu mutane ya tuƙa ku saboda wannan, saboda sun tare ku zuwa masallaci ku yi sallah, sun tare ku zuwa harami ku yi ibada, wancan zuwa da manzo Allah ya yi suka hana ɗin nan. Kar ku tuna wannan, duk bari wannan kiyayyen nan ya kai ku an ta'ada har ku ƙetare iyaka ku yaƙi da su. Kar ku bari. Ba haka in kamar Kumashi, musulman Kumashi suna faɗa da kafuran Kumashi, bai gwada musulman nan su ta saba kafuran nan ba. A an Wancan ne dai kurum in za ku je ku taimake su ku je, in ba za ku je ba ku ci musu gaba da addu'a, amma ba shi ke gwada ku kuma shi ku ta san makafuran nan ba, ai kafuran nan ba su yi ku ba. To kar ku bari kiyayyen waɗansu ya sa ku farma waɗansu kun yi ƙetaren iyaka. Adalci ke na musulunci, an fahimta? Na'am.
وتعاونوا على البر والتقوى.
Kuma ku yi taimakekeniya a kan tsoron Allah, ku yi umarni a aikata aiki mai kyau, ku yi taimakekeniya a kan birni, shine abin nan nagarta. An gane ku, ku yi umarni a kan haka. Wattaquwa, da tsoron Allah, ku kiyaye kaza, ku kiyaye kaza, ku bar kaza, shine attaqwa. Ku kiyaye kanku kaza, kowa ku san wa ahlikum nara, ku kiyaye ku ɗin nan shine takawa. Ku kiyaye kawunan ku daga wuta, da ku da iyalanku ku kiyaye, sai ku ce ku bar kaza, ku bar kaza, abin da aka hana ku an shine taimakekeniyar da ake yi. Na'am.
ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Kar ku yarda ku yi taimakekeniya, wato ku yi taimakekeniya, shi ma ka iya ka ce wala ta ta'awanu, amma shi aka istigna'i aka bar ta ɗaya, aka wadatu da ta ɗaya. Wala ta'awanu, kar ku yi taimakekeniya alal isma, akan sabo, duk abin da ya zama sabo kar ku yi taimako a ciki. An fahimta ku?
والعدوان.
Kar ku yi taimako akan ƙetaren iyaka, duk abin da zai ƙetare haddi kaka yadda ka sa hannu a ka taimaka a yi. In ka sa hannu ka taimaka aka yi, kana da wani yanki. An fahimta ko? Na'am.
واتقوا الله.
Ku ji tsoron Allah, ma'ana ku ji tsoron azaban Allah. Ya ake yi? Shine a yi mai biyayya, a yi abin da ya yi ya ce a yi, shine an ji tsoron shi.
إن الله شديد العقاب.
Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala shadidul iqab, mai tsananin azaba ne, amma liman halafa, ga wanda ya saba mishi. Duk wanda ya saba mishi ba Allah ba mai kyalewa ba ne. Na'am.
صدق الله العظيم.
Sai ki san da zuwa.
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وهذه إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
وذلك من حب النبي محمد.
نعم, مولانا الغوث yana ci gaba da yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace bayan na dawo wannan tafiya da na yi, ka anni baridu, sai na zamo kaman da ake cewa sandukul barid, sai na zamo kaman ɗan post office da ke raba wasiƙu. An fahimta ko? Masinjan post office wanda an kawo kaya yake rarrabawa shine barid. Sai na zamo manzo mai raba sirri na Allah da kulli ƙazifin, ga wanda duk ya fito ya nema a wurin Allah. Duk wanda ke neman wani sirri, ma'ana manya-manyan waliyai ko da wani lokaci neman kusanci suke yi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To duk irin makamin da kake hange kake nema, to lokacin da ya zo shi fa ya zama manzo ne mai rarrabawa, yana ba kowa nashi. Wani cokali ya riƙa ya cika mai cokalin shi, wani guga ya riƙa ya cika, wani akushi ya cika, wani ma dam gare shi ya cika mai, wani ma rafi ne babban rafi ya cika, wani ma randa ne ya cika, ba ko ya tafi gida gida yana bayarwa. An gane ko? Ya ce amma bi wakati hubudi misala wakati uruji, kuma lokacin tafiya na kamar lokacin dawowa, kamar dai kifta da gani, kamar dai na tafi na dawo, kamar mutum ne yana zaune shi mafarki ya ji kuma ko ya bi bayro har sun shiga gari kaza, sun shiga gari kaza, yanzu ga su sun kai a Brazil, har sun kai Amurka, har sun kai, an ya farka duka dudu dudu, kwanan da ya bai kai minti 30 ba, amma duka ya yi wannan tafiyar. To kamar haka nan don guntun lokaci ne kawai aka yi haka, kuma magana abu ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar ya kai ka da nisa, Uzairu ya zauna ya ce anna yuhyillahu hazihi maitat ko da yake mamaki ya ce Allah zai raya wanga gari. Da ya kwanta ya kwanta shekara 100 ya yi kwanci, amma da ya tashi dabbobin nan da abin hawan shi duka ya ruɓe, ya gurguje, ya rujuttuke, ko ba haka nan ba? Amma shi da kanshi shi ma dai ya mutu, amma abin shan shi shi bai yi komi ba. To su inda suka bi kwanakin da suka bi daban, shi kuma abin shan kwanakin da ya bi daban. Shi abin shan watakila bai wuce minti 30 ya yi ba, su kuma sun bi wani hanya ne wanda yake shi kuma yana da tsawo, amma kuma duka tare suke. Saboda shi hanyoyin Allah yana da yawa. Akwai wani dare Lailatul Qadr khairun min alf shahr, akwai wani dare wato lailatul wato miqdaru alf sanatin, dare ne ɗaya amma kwatankwacin shi kamar shekara 1000, min ma ta udu na irin lissafin da kuke yi nan, ko ba haka? To in ka shiga wanga daren za ka yi shekara da shekaru, mu kuma muna jira ka kamar ka shiga wanka ne ka fito, ka je ka kada wannan shekarun duka, amma nan ga ana gani yanzu yanzu ka shiga. Akwai waƙiya da ya faru da yawa, wani ya shiga kwasfa ya wanka ya je masallaci, shi ya ga ya fito ya kula wani gari, bai san garin ba, ya yi bakunci garin, ya yi aure, ya hayayyafa, ya zuba ya'ya, ya zuba ya'ya, ya zuba ya'ya. A ran nan cikin garin kuma zai yi wanka ya je masallaci ranar Juma'a irin wancan. Da ya shiga kusfa sai ga kusfan garin su ya kullu. Shi wanka ya fito, shi kaɗai ya san abin da yake ciki. Da ya wanka ya fito, shi na ce musu, na daɗe da kusfa ko ai yau ko muke ganin ba ka daɗe da shiga ba, yau ko muke ganin ko zubar da ruwan kai ka fito. Sai ka yi wanka, sai ka shirya kayan ka je masallaci. Ai sallah ba yin shi kina shi su sa shi masallaci. An fahimta, ya zo daga ya hayayyafa. An ce daga baya ma ƴaƴan sun biyo shi. To wannan Allah kaɗai ke iya shirya haka. An fahimta ko? Masha Allah. Shi ne yake gaya maka, ya ce talaqahu minni kullu ruhin mujarrad. Yace wannan sirrin nan da na karɓo, talaqahu minni kullu ruhin mujarrad, duk wani ruhi, duk wani rai wanda yake mujarrad ya tsaraita daga haɗa Allah da wani abu. Ruhi mai tsarki wanda ran shi ba wani saba ma Allah, bawan Allah ne, talaqahu minni, yana karɓan wannan sirrin nan daga gare ni, domin ni ake aikowa in ba da. Duk wanda aka ba ya baka, ai wurin shi ka karɓa, ko ba haka ba? Ko da yake ka san wanda ya baka, an gane ko? To su waɗannan safa waqtuhum, ai lokacin su ne yayi tsarki. Wal amru, Al'amarin da duka da kuke gani yana kai kawo gaira mariji, ba wani abu ne mai cuɗanya ko mai bata hankali ba. Da an buɗe maka ƙofar shi ga shi ma ashe ma haka yake. An fahimta ko? Na'am.
وذلك من حب
Ya ce wannan duka kuka ga abin da kuka ga na samu har na zamo wasu ba karɓo sirri daga Allah ba bayan Allah, wanda ai babban daraja ne. To na same shi ne min hubbi habibi, daga soyayyar masoyina shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu mai suna Muhammadu, habibun masoyi wanda haɓar ihsani yake bayar da ihsani kyautayi. Shi in ka zo wurin shi zai yi maka kyautayi, ya baka halin kirki, ya baka kaza, ya baka kaza, in ma ya kai matuƙa ya baka aljanna. An fahimta ko? Kabla bahiji, tun gabanin ka san wani abu mai kyau shi ya baka abu mai kyau, ko kuma kafin ka san wani abu mai kyau ya baka abu mafi kyau. An fahimta ko? Na'am.
ومن يتعلق بالأمين محبة
Shi ne Maulana Gaus yake cewa wani ya ta'allaka, duk wanda ya rataya ya makale bil amini da Annabi sallallahu alaihi wasallam amintacce Allah, mahabbatan wurin soyayya, kace shi kawai shi ne abin sonka. Na'am.
كل ما يهوى.
To me shi ya sani yana kullama ya hawa, duk abin da yake so zai samu. Amma ya ce bishan mai ariji, dole ne da shaƙan ƙanshi na, domin ni za a ba ka kawo masa. An fahimta ko? Lokaci ne ya kai. To yanzu akwai wanda zai karɓi musulunci ba wurin musulmi ba. To akwai wanda zai karɓi musulunci yanzu ba wanda manzo Allah ya zo da shi ba. To ka iya ka karɓi ba ta tare da wani wanda ya zama wakili nashi ba. To wanda ya zama wakili nashi nan da shi za ka karɓi mana. An fahimta ko? Na. Shi yasa duk wanda ya makale wa manzon Allah da soyayya, wallahi duk abin da ya sa gaba ya cimma burin shi. Allah ya ƙara mana soyayya shi. Na'am.
محبته قوتي وأنسي.
Shi ne yake gaya ma jama'a, ya ce mahabbatuhu, ya ce ni dai soyayyar shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuti shi na abinci na, wa unsi shi ne ɗebe kewa na, wa nusrati shi ne ma taimako na, wanda shi ne sulke na, allazi yabqa, wanda yake wanzuwa a cikin jikina biduna buruji, wanda ko budewa bai yi. Dan haka ko me za ku yi ba ku iya ku same ni, saboda ni manzo Allah shine sulke na. Tun da ba ku iya ku huda shi, ni ma ba za ku iya ku huda ni ba. Na'am.
محمد عبد الله سيد خلقه.
Da ya ce Muhammadu, mai suna Muhammadu na Abdullahi kaɗai ne bawan Allah wanda shi ya cika ubudiyya na Allah. Ko kai an ce maka bawan Allah, akwai abin da kake yi ba bawan caka ba, amma shi ne gaba da baya, sama da ƙasan shi duka ya cika ubudiyyar Allah. Shi yasa ya ce Muhammadu Abdullahi, Muhammadu bawan Allah, amma kuma sayyidu halqi, shugaban halittar Allah gaba ɗaya. An gane ku? Bihi, da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-arba'u, larabawa gaba ɗaya, an gane ku, suka ta hatari ta shi kabla zanuji, gabanin baƙaƙe. Ko da yake musulunci ne wani wuri Afirka ya riga wani wuri ƙasar Larabawa, amma da Larabawa su suka fara. Da shi Larabawa suka shiryu duka gaba ɗaya gabanin ya shigo Afirka, mu ma mu karɓi har mu fara ciki. An fahimta ko? To da shi dukkan halitta ta shirya. Na'am.
عليه صلاة الله
Har wa yau tsira da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
يغسل بالماء الخطا.
Albarkacin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yugassilu hada, a wanke muna kurakuran mu gaba ɗaya, bil ma'i, da ruwa, wasalji, da raba. Ai kana ce ma mamatan wato sirru bil ma'i wasalji wal barad, ko ba haka nan ba? Mu ma ya wanke, a wanke muna kurakuran mu duka da ruwa da raba da sauransu, mu ma mu je da lafiya lafiya, albarkacin salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na Allah
عليه مع الآل الكرام.
Har wa yau tsira salatun wa taslimun, tsira da amincin Allah su tabbata alaihi ga manzon Allah, ma al'ali, tare da alayensa alkiram masu girma, wa sahabihi, da sahabbansa alkiram masu girma.
إلى البروج.
Wato salatin na adadin burujai, masaukin taurari, burji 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 burji, wasu sama'i zatin buruji, wannan burjin adadin haka na Allah ya dai ya dai ya dai albarkacin wannan su tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa. Alhamdulillah rabbil alamin. Radiyallahu anhu, radiyallahu ta'ala.
حي على الفلاح.